ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد, فيا أيها المسلمون، إن للنوم في الشريعة الإسلامية آداب كثيرة وعظيمة، منها عدم النوم قبل العشاء والحديث بعدها. في الصحيحين من حديث أبي برزة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يكره النوم قبل العشاء والحديث بعدها. ومن ذلك أن يتوضأ المرء قبل النوم وأن ينام على جنبه الأيمن. وفي الصحيحين عن البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة ثم اضطجع على شقك الأيمن. ومن ذلك أيضا نفض الفراش قبل النوم. وفي الصحيحين أيضا عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا آوى أحدكم إلى فراشه فليأخذ بداخلة إزاره ولينفض بها فراشه وليسم الله، فإنه لا يعلم ما خلفه بعده على فراشه. ومن ذلك أيضا جمع الكفين وقراءة ما ثبت من المعوذات وغير ذلك من الأذكار الشرعية. فقد ورد في ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم أدعية كثيرة كقراءة سورة الإخلاص والمعوذتين وقراءة آية الكرسي. هذا وأقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yau kutubar mu abin da take bayani akai game da ladubban kwana a musulunci. Addinin musulunci addini ne mai tsari wanda ya tara da komai, kuma ya shirya komai, kuma ya tsara komai. Yana daga cikin ababen da musulunci ya kula da su sosai a lokacin da musulmi ya zo kwana, ya ya kamata ya kwana. Ladabi na farko da yake da alaka da kwana, an hana musulmi ya yi kwana kafin sallar isha'i ko kuma bayan ya gama sallar isha'i ya zo ya ɓata lokaci ta yadda zai raba dare har ya rasa sallar asuba. Abin da yasa aka hana ka kai kwana kafin sallar isha'i, wato bayan magariba, saboda tana yiwuwa kwanan nan ya zarce da kai, ba za ka tashi ba kai sallar isha, wataƙila sai asuba ta isko ka. Kamar yadda abin da yasa aka hana ka mutum ya ɓata lokaci da dare har ya raba dare ko kuma har ya huce rabin dare, saboda yana iya rasa sallar asuba, wanda waɗannan kuma kowanne daga cikinsu salloli ne masu muhimmanci tun daga sallar asuba har ainihin sallah ta isha'i. Da haka ya tabbata Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kyamar mutum ya kwana kafin sallar isha'i da kuma yin hira bayan sallar isha'i. Yana daga cikin ladubban da musulmi yake kula da su kafin ya shiga kwana, ya zamanto za ya yi arwalla kafin ya yi kwana, ya zamanto yana arwalla sannan ya kwanta. Idan ya zamanto daman kana da arwalla, kamar ka yi sallar isha'i kana da arwalla, kana iya ka kwanta ba tare da ka sake wata arwallar ba. Amma idan baka da arwalla sai ka yi arwalla. Sannan kuma idan ka zo za ka yi kwanciya, za ka kwanta kan ɓangaren ka na dama, za ka kwanta kan ɓangaren haƙarƙarin ka na dama. Ya zo a Bukhari da Muslim daga Albara ibn Azib, ɗaya daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Annabi yana cewa idan mutum ka zo wajen kwanciyarka, to ka yi arwalla irin arwallar da ake yin za a yi sallah, sannan kuma ka kwanta akan ainihin ɓangaren ka na dama. Yana daga cikin ladubban da musulmi yake kula da su a lokacin da za a yi kwana, Idan an yi mashin hida, ka zo za ka kwanta, kahin ka kwanta ɗin nan ka kakkaɓe wannan shinhiɗa ɗin, musamman ya zamanto an yi ta da jimawa, tunda baka san ba mai yiwuwa wata kunama ko wani mugun ƙwaro ko wani abin da ya kama da haka, watakila ya zo ya kwanta a wurin ko kuma yana a wurin. Shi yasa Annabi yake cewa a hadisi Abu Huraira wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, Allah ya ce in ɗayan ku yazo zai kwanciya a shinhidar shi, to ya sa cikin izarin shi, cikin zanen da yake ɗaure da shi ko rigar da kake da ita, ka kakkaɓe wannan makwanciyar taka, dan baka san ba menene abin da ya zo ya shiga a wannan wurin bayan ka. Sannan kuma mutum ka yi bismillah. Wannan ya daga cikin ladubba wanda shari'a ta ainihin karantar da mu. Kamar yadda yana daga cikin ladubban kwana, kahin ka kwanta za ka haɗe tahin hannayenka guda biyu, sai ka karanta addu'o'in da suka tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yake cewa a karanta. Daga ciki akwai karanta qul huwallahu ahad da qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaq so uku. Zaka haɗe hannayenka guda biyu ka karanta su, in ka ida ka shafa ma jikinka zuwa inda hannayenka suke iya taɓowa a cikin jikinka. Yana daga cikin wuraren da yana daga cikin addu'o'in da ake karanta a lokacin da za a yi kwana, mutum yana karanta ayatul kursi, kamar yadda ya zo a hadisi Abu Huraira cewa ayatul kursiyu tana sa mutum ka samu tsari daga ainihin shaidanu da kuma kariya daga Allah madaukakin sarki. Yana daga cikin ladubban da shari'a ta karantar da mu, idan mutum za ka yi kwana ka kashe wuta. Musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan magana ne lokacin da mutane suna aiki da irin hitillun nan na kwai ko kuma bushi ko abin da ya kama da haka, saboda tana iya yiwuwa ɗakin kai kama da gobara ko abin da ya kama da haka. Da haka sai Annabi ya karantar da mu cewa kayan mutum ya yi barci, kayan ya kwanta, ya kashe wuta. Ladabi na takwas ko kuma na tar daga cikin ladubban kwana, idan mutum zaka kwanta ka kulle ƙohohinka, sannan kuma kwanoni musamman wanda aka bari a waje su ma mutum ya ruhe su, saboda idan dare yayi in ka zo ka ruhe ƙofarka kuma za ka yi bismillah ka ruhe ƙofarka. Idan mutum ya yi bismillah ya ruhe ƙofar shi, shedan bai iya buɗe ƙofar wadda aka ambaci suna Allah a wajenta. Sannan akwai bala'uka da abubuwa da ke saukowa da dare, wanda idan ka bar kwanonin gidanka a buɗe a waje, in suka sauko mai yiwuwa su sauko cikin wannan kwanonin naka, wani lokaci wata cuta ta kama ka ko wani bala'i ya same ka, rasa ina ya same ka. Shi yasa a sunna ba a barin kwanoni da ababen zuba kaya a buɗe a waje cikin dare. Kamar yadda yana daga cikin ladubban mai kwana, idan mutum yana da janaba yana so ya kwanta, bai so ya yi wankan janaba, to mutum ya je ya kama ruwa, sannan ya yi arwalla, sannan sai ya kwanta. Idan arwallar ba ta sauka gare ka ba, sai ka yi taimama kamar yadda ya zo a cikin waɗansu hadisai. A taƙaice wannan suna daga cikin ladubba wanda shari'a ta karantar da mu a lokacin da mutum zai kwanta. Wa subhanakallahumma bihamdika.